Da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato hutun takaitaccen lokaci mun karanto muku wasu labarai na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakon mu ne Abdul Fatah. Barkamu da dawowa.
To, barkamu da dawowa masu kallon mu. Kamar da kuka sani, a cikin shirin dai mukan gayyato muku bako, inda kuma yanzu muna tare da shi bakon namu ni, wato Hamisu Muhammad, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma masani akan harkokin siyasa. Ranka da barka da shiga cikin shirin.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
Ta da fata Lafiya.
zo lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, a gurguje bari mu fara da labarin nan, babban labarin da yawanci jaridu kusan guda shida sun ɗauke shi a matsayin babban labarin su, kuma ya jima yana kai kawo na batun maganan har ma da mutane da suka fito zanga-zanga akan cewar lalle shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan wannan dokar zaɓe din. To idan muka duba za mu ga cewar ɗaya daga cikin manyan alƙawarin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi akwai ya ɗauka kafin a lokacin yaƙin neman zaɓe, yana ɗaya daga cikin cewar zai inganta harkokin zaɓe. Sannan kuma wannan dokar zaɓe ɗin nan an kai ta wajensa ya kai sau shida, ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau shida ba. Kullum yana da wani abun da zai fake da shi ya ba da uzuri. To wanda kuma hakan ya sha maimaitawa a lokacin da ya akwai wani taro a ƙasar Amurka, ya yi wannan bayani na cewar yana ɗaya daga cikin manufofinsa ya kada ya wato ya gyara kudirin wato harkokin zaɓe. To idan muka duba sannan kuma gashi nan ga batun maganar dokar zaɓe, wanda har ma an jiyo wasu a kafafen watsa labarai ba yau ba suna cewa shugaban ƙasa zai sanya hannu, amma akwai masana waɗanda suke ganin cewa da ƙyar shugaban ƙasa ya fara ya sa hannu a cikin wannan doka ɗin, kasancewar yadda yake jan kafa wajen aiwatar da shi wannan doka ɗin. Me za ka iya cewa kai?
Alhamdulillahi, akan wannan lamari tunani da nake yi, shugabannin sun juyo ne, ko kuma musamman shi shugaba Muhammadu Buhari a yanzu lamarin kamar ba tunanin talakawa ake yi ba. In ko lallai ana tunanin yadda talaka zai yi ne, to ya kamata a ba da talaka yanci ya zaɓi abin da yake so tun daga farko yadda kudirin ta zo daga majalisa. Don gaskiya inda an sa hannu tun farko kamin ma a sake dawowa a mata karan bawul, to da yadda ya dace abin da ya kasance kenan. An ɗauko ainihin demokradiyya kenan, an ba da mutane hukunci a hannunsu. To amma sai aka kawo wani uzuri daban, a'a za a kashe wajen sama da biliyan 500, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai aka ce aka kawo waɗansu hujjoji wanda bai dace ba. Kuɗin nan da za a kashe na mutane ne, kuma aka daidaita wannan abu ya zauna kenan dindindin. Wannan nasara kuma na maganan yin siyasa na demokradiyya tasa ce, shi zai samu wannan credit din a wurin shi. To amma tunanin yanayin yadda gwamnatin ne take tafiya, su sun fahimci cewa in aka bar mutane abun a hannunsu, saboda alkawura da suka kawo ba su cika wa jama'a ba, zai yi wuya. A nawa tunanin ni ma zai yi wuyan ya sa hannu.
O kai ma ka goyi bayan
A yanzu ina ganin haka, musamman wannan zaɓe da aka yi gwaji na birnin tarayyar Abuja, na ƙananan hukumomi na Abuja. Dan gwaji da aka yi da wannan na'urar da aka yi zaɓe, kaga waɗansu wuraren an ɗan taɓa, ko kuma za mu ci an ɗan tamfarin zaɓen kamar yadda muke gani, amma ba ta yadda suka so ba, kamar yadda Inda shugaban kasa ma yake yanzu, jam'iyyar adawa ta karɓa Ta karɓa mulki a hannunsu.
Ta karɓi mulki.
To kaga wannan indicators ne, signal ne da yake nuna musu cewa in fa 'yar manuniya ne, in aka bar wannan abun ya wuce fa, to gaskiya akwai matsaloli da za a samu.
'Yar manuniya ce.
Kwanan nan na karanta an yi zaɓe, an yi kuma sake gwaji da wannan abun a Kebbi, inda gwamnan ma yake kansilan da ya fito daga jam'iyyar adawa ne. To kaga a nan ina ga kaman ko da shi zai so ya yi, mutanen da suke kewaye da shi ba za su bari ya yi ba. To amma da so shi ne samu ya yi tunani ya koma da baya kan alkawuran da ya yi don ya tabbatar wannan abu ya dawwama a kasan nan.
To amma idan kana ganin rashin kin sanya hannun da ya taina zai shafi talakawa?
Zai shafi talakawa ta idda shi talaka ai idan aka bar wannan abun aka sanya hannu, tsarin kundin ya zo ne yadda shi talaka shi zai zaɓi abun da yake so. An mika mishi wuka da nama akan yanayin zaɓen shugaban kasa, yanayin zaɓen shugabanni gaba ɗaya a kasan nan. Ba kamar yadda ake amfani da ɗan waɗansu tsiraru. Zai ba da dama da matasa su shigo cikin siyasa. Za a rage kashe kuɗi a cikin siyasa. Kuɗi da ake kashewa a cikin siyasan nan yana fin abin da ake tunani da za a kashe na tabbatar na gudanar da wannan zaɓen a yadda yake. Amma ba a tuna in aka yi wannan an fayi kenan, nan gaba ba wai za a sake kashe irin wannan kuɗi ba ne, za a samu daidaito. Amma duk lokacin da za ka samu daidaito akan abu, to dole a samu yadda za a yi, kuma za a abu ne kamar investment wadda za a yi ne har illa masha Allahu. To amma yin shi a yanzu shine ake tunanin da wahala.
Amma kuma daga cikin dalilai da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayar, ya kawo hada batun maganan nan rashin cikakken tsaro zai iya wato aiwatar da wannan abu na kudirin zaɓe ɗin nan, ma'ana aiwatar da shi.
A yanzu din akwai tsaron ne?
To.
To amma matsalan da ake da shi shine ko a ainihin zaɓen ai ana samun fitintunu a wuraren zaɓen, amma yadda su suke yi din kuma wa yake yi? Ai ana amfani ne da talakawan da kuma matasa. Amma in aka ce an ba su dama a hannunsu fa, kaga firgiman ba zai ba wani tashin hankali da za a samu. Ni a nawa tunanin matashi ne za a je a tura su su zo inda ake gudanar zaɓen nan su tsaye su yi yadda za su yi. To amma aka ce a'a, ga dan uwanku matashi, kuma ba kuɗin zai kashe ba, ga komi a tsaya abin, za su tsare hakkinsu. Sannan kuma ma'aikata, dole za a amfani da kamar ma'aikata na wayar da kan al'umma ga yadda abubuwan nan zai kasance, mutane kansu ya waye, kamar National Orientation Agency, a wayar da al'umma akan ga tsarin yadda abun zai yi. Ni na ga kamar ba za a samu wani tashin tashina akan wannan lamari kamar yadda su suke tunani ba. Ni a tunani wannan hujja ne kawai da aka kawo shi na don kada a aiwatar da wannan kuduri.
Amma wasu suna ganin cewar shi shugaban kasa a karan kanshi ba shine baya son sanya hannu ba, kamar yadda kai ma ka faɗa a yanzu zaman ka nan da kai kana ganin cewar mutanen da suke kewaye da shi su ne suke da wani wato wani kudiri irin nasu, wanda su suna ganin cewar akwai da idan aka yi wannan abun zai toshe musu wani hanyar samun su, ko kuma idan aka yi abu kaza zai iya jawo musu wani ƙalubale ko kuma koma baya a cikin harkokinsu. To kana ganin shugaban kasa ba zai iya yin a karan kanshi ya bar wa'annan mutane mashawartan sannan ba, ya yi abun nan kawai kai tsaye, tunda abu ne wanda zai taimaki talakawa, kuma ya yi alkawari ba ɗaya ba biyu ba cewar zai gyara abin shafi harkan kudirin zaɓe?
Eto ai kamar yadda aka sani tun farko, wannan gwamnati tana kewaye ne shawarwarin da yake tafiya mutane akan hanyar ka samu mutumin da yake tafiya kawai zai ce maka abin da ake aiwatarwa a kasan nan ba na shugaban kasa ba ne. To ba mu san yadda ya zo ya kasance haka, wai shi ba shi yake gudanar da kasan ba.
To ku ya kuka sani?
Ai mutane kana tafiya yanzu ka haɗu da mutum da yake tafiya akan hanya mai sai da lemu, zai ce maka shi kaman ba Buharin da ya sani bane, ko kuma yadda ake gudanar da kasan ba Buhari bane.
To ai shaci wato mutane ne.
To abin sai ya dami Wanda kuma gaskiyan magana ya kamata shi ya jajirce akan abin da ya dace kamar yadda ya alkawari.
Ba a saya ana jin jite-jite a wurin mutane ko kuma a wa'inda suke kewaye da shi ya zamanto su ne suke yin wannan abu.
Ba ku tunani ko da yaushe shi shugaban kamar yana yin tufka ne, ana samun masu warwara? Duk lokacin da ya tufka sai a samu wanda suke bayan fage suna warware duk abin da shi kuma yake yi.
Eh to, a tunaninmu dai in yana tukka ana warwarewa, kaga kwa akwai rashin cancanta a cikin al'amura Na shugabanci, gaskiyan magana kenan.
na shugabanci.
In kana jajirtaccen shugaba, abin da ya dace shi ya kamata ka yi. To amma mu abin ba haka ya kasance mana ba. A kullum kiga kamar yadda kika faɗa, mutane ma ko a ina ma haka suke faɗa. To abin sai ya bani mamaki, kana shugaban kasa, kana commander in chief, kai ne da kasan a hannunka, kai ne ka ɗauka wannan alkawari, kai ne kai rantsuwa za ka gudanar da al'amuran kasa yadda ya kamata, amma sai a zo ana ce ba kai kake yi ba.
Now, to baya ga wannan labarin, mu tsallaka labarin da ya kara da jaridun ƙasar nan na batun maganar sabuwar tafiya na wanda ɗariƙan Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya jagoranci samar da ita ƙungiyar, ta samu ta goma shi manyan 'yan siyasa daga sassar ƙasar nan gaba ɗaya da suka hada da irin su Kaftin Idris Wada, irin su Sanata Rabi, wato Sani Hanga, da kuma irin su Indebo da su Adamu Aliero, Saminu Turaki, Buba Galadima, Solomon Dalung da su Abdul Fatah Ahmed da su Serika da su Dexon, ga su nan dai da yawa daga cikin wanda suka samu halartar wannan tafiya din. Ya kake kallon tafiyan shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda a wasu ma suna ganin cewar ya ma bar jam'iyyar ta adawa, jam'iyyar PDP, tunda yanzu wannan tafiya din dama manuniya ce kawai, yanzu wannan wata sabuwar jam'iyya ne a fakaice aka kawo mutane? Wasu kuma suna ganin a'a, wannan kawai na 'yan kishin ƙasa ne aka buɗe, wannan ƙungiya ce na 'yan kishin ƙasa. Sai ana ganin cewar za a iya amfani da kishin ƙasa din kamar yanda aka yi mutane tun a farko, aka buɗe, aka fake da cewar Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya ta zo ta yi wato ta mamaye ko ina a ƙasar nan, ta zama ƙungiya ce, amma kuma ha yanzu ha ila yau ana amfani da ita a wajen siyasa domin cimma buri na siyasa din. Sannan kuma idan ka dubi zaɓukan shekara ta 2023 tana ƙara karatowa, sannan kuma a gefe guda idan ka dubi waɗannan mutane ɗin da suke ciki, irin su Attahiru Jega, tsohon shugaban zaɓe, yana ciki, irin su Abdul Fatah Ahmed, tsohon gwamnan Kwara, sannan kuma akwai irin su tsohon sanata ɗin daga can Sani Hanga, sannan kuma akwai Kaftin Idris daga jihar Nasarawa, ga su nan da yawan gaske. Idan ka dubi tasirin su irin Buba Galadima da su irin Solomon Dalung a cikin irin wannan tafiya ɗin, me kake ganin wannan tafiya ɗin zai haifar? Shin zai haifar da ɗa mai ido? Sannan kuma za su iya cimma burinsu a lokacin da zaɓen yake ƙara karatowa?
Na farko, shi Sanato Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda ya yarda da kanshi. Shi a tunanin shi duk abin da ya sa a gaba kuma abun da yake so zai tunkare shi, kuma zai yiwu masa, kuma yadda yake yana yin sa ne a daidai. Wannan kamar yadda ni na fahimta ba jam'iyya ba ce, kamar political movement ne a yanzu. Ita kanta Kwankwasiya political movement ne wanda 'yan sa kai suka shiga ko suna ciki, don shi ba kuɗi yake ba su ba, 'yan sa kai ne a cikin Kwankwasiya.
Kwarai da gaske.
To sun taru ta mamaye musamman yankin Kano, ta fito da waɗansu wurare a arewa, har ma ta ƙasashe. Duk inda ka je ka samu ɗan arewa, inda arewa suka yi dandatso ko a kudu ne, to za ka samu akwai 'yan wa'innan Kwankwasiya wanda kamar movement ne aka yi. To wannan kuma movement ne da abinda na fahimta shine an buɗe ta ne, ita ma babba ne movement wanda zai shafi ƙasa gaba ɗaya, wanda an haɗu ne da like minds, tunani ne nake gani irin nasu, wanda tunaninsu ya zo iri ɗaya, makamancin tsari da aka yi na fito da ita APC kamar merger. Amma wannan ba abinda na fahimta ba merger ba ne na sauran party, merger ne na mutane da aka zaɓulo su daga cikin jam'iyyu. In ka lura su Abdul Fattah su waye da kamar da ka faɗa sunayensu, akwai mutanen da suke cikin PDP ma a ciki, akwai mutanen da suke APC, akwai mutanen da suke kamar shi kwanakin ba a taru ga maganan PRP da sauransu. To kamar sun yi merger ne suke son su tafi da murya ɗaya. To kaga anan dole mai bukatan su kamar zai ya neme su ko su shiga wani fati ko ba shiga wani fati ba, ko wata fatin ta shige su, ko kuma wani tsari ne aka ɗauka dai wadda ana son a Muryansu lokacin da suka ana son a ji muryansu, to dole su tafi da murya ɗaya, yadda duk inda aka zo ana buƙatar su a tafi a wannan zaɓe mai tahowa. In su ba su yi ba, to in ana buƙatar su kwa, to kaga kwa za a ji kukansu, kuma za kamar irin ana neman bargaining power ne, ko ku zo mu tafi, ko kuma in mu za mu tafi tare da ku, to mu ga irin tsarinmu.
To amma a cikin tafiya ɗin an jiyo mutane biyu, kamar shi tsohon minista Solomon Dalung yana maganan cewar shi yana bawa ma al'umma haƙuri dangane da rashin yadda ita APC din ta gagara cika alkawarin da ta ɗauka tun farko. Sannan kuma idan ka dubi duka mutanen nan, kusan waɗanda wato APC ne bata kyautata musu ba. Idan ka ɗauki na farko, mu ɗauki Sanata Sani Hanga da ya fito daga jihar Kano, za mu ga ya taimaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin tafiyar nan da yawa, ya narkar da kuɗaɗensa, ya narkar da dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma tun daga faro mulkin zuwa yanzu ba abin da ake ganin ita jam'iyyar APC din ta saka masa da ita. Sannan kuma mu ɗauki wato Injiniya Buba Galadima, irin yadda ya ringa shan wahala da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba tun yau ba ake ta wannan tafiya din. Kuma sannan kuma shi ma gashi ya tsinci kansa cikin wannan tafiya din. Sannan mu dawo ɓangaren abin da shafi shi kansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda dama su ma an yi tafiya da su da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jam'iyyar APC din, yana ganin akwai wasu abubuwa na rashin kyautatawa wanda ya sa ya bar jam'iyyar APC din ya dawo jam'iyyar adawa. Duka waɗannan mutane idan ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, saboda lokaci ne daban da shi, amma da zan iya kawo maka su kowanne da irin abun da yake ganin cewar shugaban ƙasan ya yi masa na rashin kyautatawa, wanda kuma haka din zai iya zama cewar shine silan da zai sa masu iya tafiya wannan, domin su suna ganin cewar su zama tun da tunaninsu ya zama ɗaya, bari su samar da wani canji ko kuma wani nagartaccen abu wanda zai iya sauya ƙasan a cikin abin da aka yi musu na cewar wanda suna ganin cewar an musu ba daidai ba. Ya kake kallon?
Ai kamar yadda na faɗa maka ne, Abdul Fatah, tafiya ne kamar na like minds, wanda muryansu ya zo ɗaya, irin abubuwan kowa an taɓa shi, ko a PDP an taɓa shi, ko kuma yana ganin ba zai samu abin da yake so ba, ko a APC an taɓa shi, ko yana ganin ba zai samu abin da yake so ba.
Na'am.
To an zo an haɗu. To duk lokacin da aka haɗun nan, suna tafiya ne da kuma ana auna nauyinta. Watakila nan gaba in aka ga nauyinta ya kai nauyi, musamman yadda ake ganin yadda abubuwa yake tafiya, akwai wanda yanzu rashin yin wannan convention na APC, akwai wanda watakila za a sake raunana musu su fito su sake shigan nan. A PDP ma akwai wanda su ma watakila ba za su ji daɗin wani abu ba, za a sake dawowa.
Ko kuma suna ganin wasu kamar iyayen gidajen ne ba za su bi su.
Ko kuma suna Ba za su yawwa. To kaga a nan suka tafi suka haɗa kansu gaba ɗaya, to ko su ce sun bullo daga baya ce a'a mu faɗa a wani jam'iyya, ko kuma wata jam'iyya za ta neme su, to abu ne wanda za a saka ta a faifayi. To kun shigo ko za mu shigo, wani tsari za mu ɗauka? Amma muryan mu ɗaya ne, tafiyan mu iri ɗaya ne. Waɗansu su ne directly ba ma kasan ba aka musu. Waɗansu kuma abin da ake yi ne a kasan bai musu ba.
Tabbas.
Waɗansu kuma suna cikin gwamnatin ne Ba a yi da su.
ba a yi da su.
Ko kuma suna tafiya suna ganin a'a, misali kamar shi Solomon Dalung, yana ciki yana minista, watakila ya aiwata, kamar a bayanin shi, na ji wani bidiyon shi da ya aiwatar da bayanai da shawarwari wanda ake hana shi maganin shugaban kasan.
Lallai ba yau ba Ko a baya ma.
ya faɗa wannan. To kaga watakila har yanzu wannan abin da ya kamata ya bayar gudumawa don kasan ta amfana, bai samu daman ya faɗa ba har Allah ya kawo aka sauke shi a minista. To a yanzu yana da wannan a jikin shi. To iri iren wa'innan ne aka haɗu. Ana tunanin in an je nan gaba watakila kowa ya kawo shawara, in ta zamanto jam'iyya, in bata zamanto jam'iyya ba, ko kuma wata jam'iyyar ta haɗe ta. To kaga za a haɗu ne.
Za su iya goyon bayan wata jam'iyya.
Za su iya goyon bayan wata jam'iyya don cimma wannan nasarorinsu na wannan abubuwan da yake ransu. Za su iya kuma zamanto jam'iyya.
Su ma karan kansu.
Ka san 'yan siyasa, kamar da nake faɗa, politically suna auna nauyi, za su auna nauyin su su gani. Nan gaba ana tuna fiye ne a ga wani yaya tsarin zai zama. So ta kasance za a faɗa ciki a ga yadda abin da zai zama.
Na to kenan kana ganin haka din zai zama kowace wato jam'iyya ta siyasa idan za ta yi, in dai za ta yi tafiyan nan, dole sai ta nemi wannan ƙungiya din.
To manufansu kenan, suna so lallai ko jam'iyyan ta neme su in tana buƙatar nasara, ko kuma Su su neme ta.
ko su Zai ma fi sauƙi su ita jam'iyyar ta neme su.
Yawwa, in jam'iyya, in nauyin su ya kai, jam'iyya ba za ta neme su. Zai iya yiwuwa jam'iyyar ta neme su in ta lura ta ga yanayin nauyin su.
In ta ga kaman
Shi dan siyasa ai ka san ba zai bari yayi asara ba.
A ina, shi bai da asara.
Yana claiming duk lokacin da yana so ya ga yana da relevant, yana da abun a ciki.
Yana da muhimmanci.
Yana da muhimmanci. To ba zai da wannan muhimmancin shin ta faɗi a kasa ba. Idan jam'iyya ce ta ga wa'innan mutane suna da muhimmanci, to za ta neme su.
to
To lokacin ne kuma za mu ce mu ga irin tsarinmu, ko a daidaita ko a shigar da ita a manifeston wancan party ko wani abu. Ko kuma ita jam'iyya, akwai jam'iyyar da kuma za ta ga su ne suke da muhimmanci, lokacin da nauyinsu sun ga kamar nauyinsu ya yi ya kai wani kima, kaga su ba za su yadda su je wurin jam'iyya ba.
Ya
To jam'iyyar ne za ta zo ta ce tana son ta shiga cikin su. Duka dai ana tafiya ne na maganan a tafi da murya ɗaya da manufa iri ɗaya don ci gaba. Don duk wa'innan mutane da ka faɗa, mutane ne wanda suke tunanin ya za mu yi kasan ta ci gaba, ko kuma ga ina da nawa tunani an bugi an ki saurara na.
Wato mutane ne masu kishin ƙasa.
ko kuma ni an yi wannan abu da ni bai yiwu ba, amma a cikin su akwai wanda kuma shi nashi ne ba ma kasan ba, amma shi ma yana ciki. So dole za a samu irin wannan.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To lalle kam sai mu zura ido mu ga ya ita ƙungiya ta fara kasancewa da kuma manufofinsu, mu ga ta ina za su fara aiwatarwa.
Gaskiya.
To muna gani, to ina saboda akwai kuma mutane da suke ta ganin cewar ƙungiyar ba ta yi tasiri ba, kasancewar jigajigan manyan 'yan siyasa da aka tara a cikin wannan, wanda kowa zai so a ce shi ne wani abu, ko kuma in ma dan takara za su, in ma ta zama jam'iyya din, wani zai zo a ce shi ne nashi ne, domin dama abin da yake tarwatsa kowane tafiya irin na 'yan siyasa kenan.
To su a nan dai a tunani na, kamin su sa yadda su haɗa kan nan, sun saka yarjejeniya da kuma tsarin wannan kungiyan A tsarin su.
a cikin tsarin su.
Kuma na sani 'yan siyasa ba za su bari ba sai sun lura da wannan, su ga yaya za su yi, kowa ya yi haƙuri da nashi buri tukunna. In an cimma manufa tukunna a sayar da za a yi.
Sai sun zurfa.
Kamar misali ne, ita da aka ce a yi maja, an yi wa waɗansu alkawura, an yi ma waɗansu cewa in mun yi mulkin nan za mu ba ku APC lokacin za a yi maja.
Wato jam'iyyar APC kenan.
Amma kaga da
Wanda wasu ma na ganin cewa hakan ne ke ta haifar da wato rigima da baraka tsakanin su a yanzu.
Yawwa, to kin fahimta kenan Faiza. An zauna an yi lissafi, kai za ka ɗauki kaza, za ka ɗauki kaza, ko kuma kai hakurin, aka zo second term za a saka wannan ya haƙuri. To an zo waɗansu an gagara cika musu alkawura. To kaga daga nan kuwa shi ne ya kawo irin wannan barakan, wanda waɗansu su ne a nan.
Kwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba?
To lalle fa.
To su ma din akwai sa ran watakila in aka yi yawa za a iya zuwa a tsarar da wannan lamari, amma yanzu na sani kowa ya kwantar da nashi, a yi nasara tukunna. Kaga kuma nauyin tafiya.
Na to masha Allah, da wannan labari kuma bari mu duba taron sakamakon taron su gwamnoni da suka yi dangane da ɗage taron su da suka yi daga 26 na wannan watan na Fabrairu zuwa wato 26 ga watan Maris. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ware yankin arewacin Najeriya ƙasar wato mukamin wato shugabanta, shugabancin jam'iyya na ƙasa, yayin da ake tunkarar babban zaɓe na shekara ta 2023. Gwamnan Kaduna Nasiru wato El Rufai ya faɗa manema labarai jim kaɗan bayan ganawa su da shugaba Muhammadu Buhari a ranar Talata cewa jam'iyyar ta tsakanin kudu da arewa kafin babban taron ta na ƙasa. Hakan na nufin mukamin shugabancin wanda John Odigie Oyegun da Adams Oshiomhole suka riƙe a baya, dukkan su 'yan kudu, zai koma arewacin Najeriya. Inda kuma idan muka duba, mun amince da wani tsari, in ji shi Nasiru yake faɗa, wato karkasa mukamai ga dukkan shiyoyin shiya shiya shiyoyin arewa za su samu mukamai na kudu da na kudu suka riƙe a cikin shekara 8 da suka wuce, su ma na kudu haka, a cewar gwamna El Rufai. Ma'ana kenan kaga idan wayannan sun riƙe mataimakin shugaban jam'iyya, to yanzu zai koma kudu shugabanci kuma ya dawo kamar yadda suka dawo da shi. Idan wanda ya riƙe shugaban abin shafi wato ma'aji ne, to yanzu daga kudu zai dawo arewacin Najeriya.
Arewacin ƙasa.
Haka dai kamar yadda a faɗansa shi wato a Malam Nasiru El Rufai, inda yake cewa yayin taron gwamnonin jam'iyyar APC sun amince da sabon lokacin da jam'iyyar ta zaɓa don gudanar da babban taron ta na ƙasa, duk da cewa an samu rabuwar kai a tsakanin su, wanda kuma ranar Litinin ne wato kwamitin riko na shugabancin jam'iyyar ya bayyana cewa ya fa gudanar da babban taron ta na wato dai ga sunan dai makamantansu. Idan ka dubi al'amarin da yadda ake ta kai kawo a cikin jam'iyyar ta APC, wanda wasu ma suna ganin cewa kamar ruwa ne ya kare wa dan kada, domin ko a rikici yayi yawa a cikin jam'iyyar. To me zaka iya cewa?
A yanzu a tunani na, ita APC ta rabu kashi-kashi.
To fa.
Tunaninsu zuwa wannan lokaci za su haɗa kansu, amma alama ya nuna zai yi wuya. Saboda wannan tsari Dokoki na kasa ya riga ya ba da misali musamman gwamnoni ƙarfi sosai. To sukan ɗauko tsarin ne su mance da yadda za a tafiyar da yanayin abin. Su duk tunaninsu kamun wannan lokaci abin da ake nema za a same shi. To amma lallai kan ya nuna akwai matsala a tattare da wannan tafiya nasu. An ɗaga, akwai fa an aka sa hannu a wannan tsarin kundin mulki da muke tunanin watakila Buhari zai sa ko ba zai sa ba. To fa ya kamata duk maganan primaries da komi da komi na party ya kamata a gama shi, don ana tunanin duka shari'u na kamun zaɓe, pre-election matters, a gama shi kamun zaɓe. To kaga kwa a yanzu dai suna da time, lokacin da suna da ƙarancin lokaci akan lamarin abin.
To amma ba ka ganin cewar idan ka duba ka ga tafiyan nan da ake ta da kuma harkoki da kin sanya hannu na shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda har yanzu ita hukumar INEC, mai hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC, bata shirya abubuwan da misali bata fito da su ababe na batun sayan fom da kuma wato rarraba wasu ababe na harkokin tsara jadawalin zaɓen shi karan kansa, ba ka ganin rashin sanya hannu akan dokar nan ya ke sa su su motsa su ma?
Shine ya hana su motsawa gaskiya, don in suka motsa aka ce aka dawo na da, kaga duk abubuwan da aka yi za a yi asara. Maganan kuɗin da ake faɗan a kashe don mazantar da shi miliyan 500, kaga misali yanzu su ci gaba su fara buga takardun zaɓe da sauransu, aka zo aka abun ta canza, kaga bai zamanto daidai da yadda ake sare ba, abun ya zama asara. To hasaran da zai yiwu kuwa gara dole ne ya kamata su jira su ga to akan wani dokoki za su sara zaɓen ma a yanzu, tun daga wannan kudirin shugaban kasa zai sa hannu ko ba zai sa ba.
Ana jiransa.
Ana jiransa da kama fayyace ba zai yi ba, to shikenan sai a ɗauko tsari yadda aka saba. To amma yanzu ana tunanin sabo ne, a sabon kuma an sake yi, an kawo, an cire wannan, an dawo da wannan. To dole ne su jinkirta su ga yadda abin da zai kai ga nasara, don kada su gama a tarwatse. Ba a yin aiki irin wannan na maganar zaɓe akan sammani.
Sai an san matsaya
matsaya akan sammani zai ce to muna sammanin zai sa hannu. Kamar ni anan in sammani na ne, ina sammanin ba zai sa hannu ba.
To naka tunani.
Kowa da nashi tsammanin kuma.
Ko ba haka ba? To kowa da irin nashi tunani. To dole a jira. Sai lallai kan shugaban kasa ya kamata ya duba ya gani abin da ya dace ya yi kenan ma al'umman kasa, kuma a hanzarta kuma gaggauta, don shi ne ci gaba.
To amma misali yanzu da kamar yadda shi Malam Nasiru Rufa ya yi maganar cewar an ɗauko batun shugabancin jam'iyya an dawo da shi arewacin Najeriya. Idan ka kalli hasashe da yadda ita dama jam'iyyar arewacin Najeriya kusan wannan shine karon farko da ta samu irin wannan mukami din. Sannan a arewacin Najeriya din ina za a kai wannan ya danganta da inda aka wani ɗinsa. Za a ba Arewa maso gabashin Najeriya ne? Za a ba arewa ta tsakiya ne? Za a ba arewa maso yammacin Najeriya ne? Ya kake ganin abin zai kasance?
Wannan yana cikin kasan ita kowata ƙungiyar siyasa duk wannan tunanin wani tsari ne za a bi don ya kai su ga nasarar cin zaɓen 2023.
Shine babban abu.
Su a tunanin su kenan. Suna nan suna duba watakila sun saka shugaban party nan a arewa maso tsakiya, watakila shine za su yi nasara. Watakila suka kai can shine za su yi nasara. Ai wannan ne kawai ya bayyana. Dole za su duba sauran mukaman. In an ce an ɗauka wannan an kai arewa maso yamma, to sauran me za a ba su? So akwai manyan-manyan mukamai wanda a yanzu dole shi ba ya zo lokacin da za a faɗa ba ko, amma ana yin sa ne a ƙasa. Za a ce to za a baku kaza, kuma za a baku kaza, kuma za a baku kaza, to ku zo mu yi. In aka bari abu a tsake kawai haka a cewa an ba da wa'innan kaza, wa'innan ba wani alkawari, kaga ba zai tafi ba a siyasance. To dole za a duba ne kamar dara ne na siyasa, yaya za a yi ya kai mu ga nasara. Su watakila tunaninsu shine in aka ɗauka shugabancin ƙasar na aka kai kudu shine zai kai su ga nasara, ko kuma ya zama musu dole ne don cika alkawuran da aka yi a zaɓen da ya gabata.
Na karɓa karɓa.
Na karɓa karɓa a tunaninsu. Watakila su alkawarin da suka yi kuma suna son su jaddada wannan. To amma duk da dai karɓa karɓa ba shi a cikin tsarin kundin Najeriya, amma fati za ta iya daidaitawa don ta yi nasara in ta ga shine zai kai ta da nasara. Ba lalle ne kuma wata ƙungiyar siyasan ita ta yi irin nasu
yi wannan ba.
Watakila ma sauran ƙungiyar suna jiran su ga yadda su suka ne su yi nasu, shine zai kai su ga nasara.
Kwato yana fakan
So kowa na ƙoƙari ne, kaman farauta ne a daidai wannan lokacin. Watakila ɗaga zaɓen da suka yi ma yana cikin tsarin su, su ga ya za a yi. A in muka yi za mu iya samun baraka a yanzu, to mu natsu. A watakila in aka yi za a sake mutane a Turki. Ba san ko ka fahimci magana na ba. Za a sake mutane a Turki. Akwai wannan mukaman da ba a yi wannan convention din ba, ya riƙe waɗansu a fatin a kafa a cikin Turki yanda suna son su gudu, amma suna su ga me za a yi.
An musu da baibayi.
To kaga su kuma dalilin su da na gaya maka kenan, su Kwankwaso suna jiran watakila waɗansu su.
Eh, na'am.
To da an yi aka samu wani abu, in aka ja shi ya kai wani lokaci, watakila ko an yi bai amfani wani ya gaba zai amfane shi ba, zai iya tafiya ba. So ba a son a sake mutane a Turki, sai aka tsari ne na siyasa.
Eh, a wannan lokacin da zafi zafi ƙungiyar da ta fito yanzu aka yi wannan kuma sai su koma can gaba ɗaya.
Wannan lokacin zafi Yawwa, so akwai abin da ake yi ana ya kamata a yi shi, amma in muka yi shi yanzu watakila jama'a za su watse. To sai mu riƙe su.
A fakaice za a yi shi.
Kuma ita siyasa tana tafiya ne da gaskiya, ana ƙoƙarin riƙe mutane da sammani. Da sammani.
To lallai. Na'am, to ba ga wannan labarin, a cikin mintunan da suka rage mana bari mu dubi Majalisar Dokoki ta Najeriya, inda ta ce za ta sa baki domin ƙungiyar ASUU ta janye yajin aiki a buɗe makarantu. Idan muka duba dan majalisar wakilai wato a Dozie Nwankwo shine ya koka game da malaman jami'in da suke yajin aiki a wato abin da ya gashi nan ga yanda yake. Shi dan majalisar na Anambra ya bada shawarar komawa wato yau da aka sa wa hannu domin a cici ɗalibai, kamar yadda majalisar ta wakilai ta tarayya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASUU su yi aiki da yarjejeniyar MOU da aka sa hannu a wajen shawo kan wato saɓanin su. Idan ka kalli yajin aikin da ake ciki, wanda ha yanzu jiya da gwamnatin tarayya sun zauna da ita ƙungiyar ASUU, amma dai ha yanzu babu wani takamaiman abin da muka samu na wanda suka tattauna a kai.
Wato matsaloli ne na kasan nan, abubuwa za a yi shi ne amma ba da gaske ba. Kuma akwai abubuwan da bai kamata a yi wasa da shi ba. Misali, maganar ilimi shine ginshikin cin gaban kowane kasa. In ka dubi Malaysia, sun fara ne da yin tanadar da kansu ilimi har ya kai su ga wannan ci gaban da suke da shi.
Ci gaban da suke
To tun lokacin da aka ce an zauna an yi yarjejeniya kuma an kulla alkawari, to kamata ya yi idan tun farko kamin a kulla wannan alkawari, in ka san ba za ka iya cikawa ba, to kar ma ka fara. To kun yi alkawari da mutanen nan, kun yadda kun yi yarjejeniya da su, cika musu alkawarin ya gagara. Kaga dole a samu matsala. In ban ga dalilin da za a ce majalisa ma za ta shigo ba, in kwa za a tsaya akan gaskiya da cika alkawari, tunda duk wannan abun an yi kuma an yi shi a rubuce. So wancan da aka yi ne za a rusa, ko kuma me ya kawo rashin cika alkawarin?
Lalle abin tambaya ne.
In wanda aka yi ne za a rusa, ko kuma a'a, da mu mun yarjejeniyar ma bisa kuskure. To na zata kwa wanda aka zauna aka yarjejeniya da su ba ƙananan mutane ba ne, mutane ne masu tunani.
Na'am, amma ka ji abin da ita Faiza ta karanto a jaridar The Punch, inda take magana shi Chris Ngige.
Ngige, wato inda ya ce abun kunya ne ma wato shiga yajin aikin da aka yi, abu ne na kunya daban takaici.
Ai maganan shi da mamaki. To waye ya yi abin kunyan? Tambayan da ya kamata a fahimci a maganar shi kenan.
A gurguje kafin
ASUU ne suka yi abin kunya ko shi ya yi abin kunya na rashin cika alkawari? Ko kuma su ne suka yi abin kunya?
Su ne suka yi abun kunya kenan, tunda kaga ko wato ministan ilimi a satin da ya gabata ya ce suna ƙoƙarin sulhu, suna teburin sulhu, kawai sai suka ji wato ita wannan hukumar ta ASUU ta tafi wato yajin aiki, wanda hakan bai kamata ba tunda suna teburin yin wato sulhu su daidaita.
Eto, kafofin labarai su yi ta yaɗawa cewa za mu fa tafi, za mu fa tafi, har sun yi guda na kwana ɗaya ma ina ganin. To kaga kwa shi ya fito, minista ya ce wai shi bai san ma za a je wannan yajin aiki ba.
Na'am, haka
Bai san me za a je wannan aiki ba, wanda har an je yajin aikin ko na kwana ɗaya ne, kamun aka dawo aka ce a je na wata ɗaya.
Ba shakka.
To ni dai a tunanina shine dan Allah za a yi abu a yi ta akan gaskiya. In kun riga kun yi yarjejeniya, a cika alkawari.
In kuma kamun a yi alkawarin nan, in ko kuma kun yi alkawarin da mutanen nan, to da tun kamin a kai wa yau sai ku kira su ku ce, to wannan wuri muna son mu gyara da ku.
To a gurguje, akwai wani labari da jaridar Leadership ta rawaito, inda take cewa zuwa lokacin da hada wato an ga wato gini a ma'aikatar kuɗi tana yana ci da wuta a nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma idan ka dubi labarin da to ha yanzu kusan ba ma gama kammala labarin a ji menene dalilin da ya haddasa shi wannan wuta ba da dai makamantansu. Sau da dama a Najeriya zaka je ma'aikatu daban-daban, mun ga ma'aikatar ita din CBN, ita ma karan kanta akwai ran da aka ce ta kama da wuta na wani ɓangare. Sannan kuma ɓangaren ofishin Accountant General, wata rana shi ma akwai wani sashi da ya ci da wuta shi ma ɓangaren. To gashi nan kuma ma'aikatar kuɗi din karan kansa.
To wannan dai wato Najeriya, Allah ya sauke.
Amin.
Don wannan da ya tsare da aka ɗauko na ɗauke hankulan mutane. In ana tunanin wani abu, sai a ce to nan wurin ya ci wuta, kaga hankalinku zai koma wani abu daban. Ba zan manta ba na lokacin Accountant General ɗin nan. Ai akwai abin da ake nema da ake tunani, sai aka ce to ga wurin ma yana ci da wuta. Kaga an ɗauke hankalin mutane.
Lalle.
To gaskiya irin wannan lamari ya kamata shugabanninmu a saka kasan farko a zuciyarmu. Babu kasan ne a zuciyar mutum, zuciyar mutanenmu, gaskiyan magana. Ya kamata mu yi a yi kuduri na sa kowa ya sa zuciya, ya sa kasan a zuciyan shi ta zamanto masa farko.
Na'am. To a gurguje, me za ka yi cewa dangane da yadda ita kotu ta ki ba da belin Abba Kyari, kamar yadda jaridar da Dibanga ta rawaito?
Eto su sun je sun nema dokan da watakila baka isa ka aje shi zuwa wani lokaci ba. Sun je kotu sun nema dama a ci gaba da aje shi har zuwa sati 2. Watakila ba su gama bincike ba.
Na'am, bincike ne kenan.
Watakila suna kan bincike akan lamarin. Don dama wannan abun baka san me zai tono ba.
Tabbas.
Zai fito da abubuwa da yawa. In kwa za a yi binciken kuma da gaske,
Na'am.
zai iya fitar da shi a cikin lamarin, zai iya shigar da shi a cikin lamarin, zai iya kuma shigo da waɗansu.
Zai iya
Ba yanda bincike yawa zai fitar da waɗansu.
Yiwu ba kenan.
Ba yanda bincike ba zai yi ba, ba zai kasance ba. Amma muna fata dai a yi komi da gaske. Don an saba abubuwa kasan na abin da ake nufi da ana nuna muku daban, dalili da makasudi da kuma dalili abin da ake so a yi daban. To gaskiya muna kira da ma'aikatanmu gaba ɗaya da kasan nan da al'umma ma a sai a dinga yin abubuwa yadda ya dace.
Na'am. To a ƙarshe, duk da ma da ka faɗe shi, zan so a ce kai wani kira na musamman ga 'yan Najeriya.
To gaskiya 'yan Najeriya, zan yi kira ne musamman akan wannan zaɓe da yake zuwa. Kamar dama ne ta sake zuwa. To talaka ya kamata ya tsaya ya lura, ya ga abin da zai yiwu a dace a zuwa a zaɓe shugabanni na gari. In mutum ya zo maka da magana, kana kallon idon shi, kana duba bakin shi, ka kuma yi ƙoƙarin duba zuciyan shi. Don kuwa mun ga ishara da kuka da kaman ana nuna tausayi da abubuwa daban-daban ya gabata. Muka zo muka ga wani abu ne daban, ba irin wannan ba.
To wannan haka yake. Ina ganin rabin lokaci Da haka za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu buɗe layi domin masu kallon mu su masu shigo cikin shirin.
To Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Ba shakka.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Hanani wato Hamisu Muhammad, wanda yake masani na kan harkokin siyasa da kuma shari'a kan al'amuran yau da kullum, inda ya mana fashin baki akan muhimman labaran da suka fito daga jaridar The Punch da kuma wato Daily Tribune da Daily Trust da The Nation da Vanguard, inda yanzu kam lokaci ya za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi don muka dawo za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku faɗi irin labarin da ya ja hankalinku tare da kuma naku albarkacin bakin. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka Da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirye-shiryen jaridu wanda ke zuwa ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, da fatan an wato nishadantu da wannan faifai. Yanzu kuwa lokaci ne za ku shigo cikin shirin domin kuma a dama da kuka nan nan kan akwatin talabijin ɗinku. Bilfata, barkanmu da dawo.
To, barka da dawowa. Ga dai kira da farko a cikin shirin. Kamar yadda aka sani a yanzu kan, kamar yadda Faiza ta gaya muku, za ku yi kiran mu kai tsaye domin shigowa ku shiga cikin shirin kai tsaye. Kuma da fatan in aka kira mu za a ke rage sautin akwatin talabijin, sannan kuma ba za a yi martani akan kiran wani ko kuma a ci mutuncin wani ba, tare da fatan za a gudu tare a kuma tsira tare. Na assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, barka da shigowa, da muke tare kuma daga ina?
Eh, kai sai kuna magana da Bilyaminu Usman Gida daga nan Adamawa.
To, abokin Awal a faɗaɗa.
Eh, lallai eh.
To, menene gudumawarka a cikin shirin?
Abdul Fatah, eh haka. Lallai an karanta jaridu da dama ƙwarai da gaske. Sannan kuma ina ma mai sharhi fatan alkhairi da irin sharhin da yi mana.
Na'am.
A gurguje ina son yi magana a abu biyu zuwa uku.
To, da fatan za a takaita saboda wasu suna jiran layi. Na'am.
Na farko dai akan maganan shugabancin kansa hannu akan dokar zaɓe. Wanda a sa ko kar a sa duka, mu talaka muna nan muna shirye za mu yi zaɓe in Allah ya yarda.
To.
Dama an daɗe tun lokacin first wannan matan uwar gidan shugaban Muhammadu Buhari tana cewa akwai wani ƙungiya mai suna Kabal Kabal Kabal. To, mutanen Najeriya sun yi watsi da maganganunta da sauransu. To, abu ne tabbatacce ga shi nan. Yanzu an fara gani ko kuma an gani abin da ta faɗa. Akan cewa yanzu ku da kanku kuna cewa ai shugaban Muhammadu Buhari shi yana tuka ana warwara. Kun ga a nan kenan ya nuna shi ba shi ne yake mulkin Najeriya ba. Mukarrabansa ne. Kuma mu talakawa fa a da wannan ballot paper, sunan APC, sunan Muhammadu Buhari shi ne akan ballot paper wanda muka dangwala muka zaɓa akan shugabanci, ba makarrabansa ba. Wannan kenan. Sannan abu na biyu dangane da maganar ASUU, yanzu ya kamata a ce majalisa na tarayya su ne za su ce za su shiga cikin lamarin university. Ai wannan abun kunya ne a Najeriya wallahi. Yadda muka san ministan ilimi da kuma Chris Ngige ya fita yana cewa sun yi abun kunya. A to tun da shi da bakinsa ya fito ya ce sun yi abun kunya, da alhamdulillah, masha Allah.
Shi wa ya fito ya ce sun yi abun kunya?
A Chris Ngige.
Na'am.
Ministan Labour.
To, muna godiya, Malam Biliya.
Ya ce sun yi abun kunya. A duk fada kuma ina jinjina ma da irin ƙoƙarin da ke shekaran jiya akan akwai wanda ya kirawo ya yake APC ta kawo zaman lafiya, akwai tsaro a Najeriya da sauransu. To, na ga ka dan kafe dokan kiraye-kiraye don sabida ka yi amfani da aiki da ƙwaƙwalwa. Don idan da akwai wani daga jihar Borno ko ke Zamfara, idan ya kira waya da conversation namu zai wargaje. To, Allah ya kiyaye.
To, muna godiya, da fatan za a wuni lafiya.
Masha Allah. Ina fatan abokina a mai gida da Awal zai shigo daga can Zariya su ba ya ɗan tofa albarkacin bakin.
Na'am, to muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Ahmad Eji daga Bauchi.
To, barka da shigowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin namu?
Yawa, barka yau babban bako maraba da zuwa. Gudunmawa da zan bayar, mun yi magana akan ASUU ne.
To.
Da gaskiya ina ganin laifin ASUU bisa tafiya yajin aiki nan tun a shekarun baya hakan nan. Amma daga baya da nake duba wasu al'amura da yanayin da ake musu alkawura ba a cikawa.
Na'am.
Ina ga kuma gaskiya idan sun tafi yajin aikin ba laifi ba ne.
Na'am.
Saboda menene? Akwai makunan kuɗin da ake sakawa a fanni daban-daban, amma idan aka duba kuɗin da ake sakawa harkar ilimi, gaskiya shine kusan mafi karanci. Kuma duk lokacin da aka ce mutum ya maka alkawari ya zo bai cika ba, ya sake yi bai cika ba, ya sake yi bai cika ba, to abin zai dawo kamar ganin wayo, kamar kai ma baka da yanci. Saboda hakan da suka yi nan, ya kamata ita ma gwamnati ta duba mai take so ta musu wanda ta musu alkawari, sai ta musu, sai a sasanta a dawo. Saboda gaskiya ce ɗalibi ya je makaranta zai karatun shekara 3 ko nawa, ya zo ana kai shekara 4 ko 5, hakan ba daɗi ko kaɗan. Sai ka ji gaba ɗaya ma karatun ya fita maka a kai. Mu dai fatan mu nan shine da gwamnati da malamai su yi dan Allah dukan su kowanne ya haƙuri, wannan ya sako, wannan ya sako, haɗu a tsakiya a sasanta, ɗalibai su dawo makaranta.
Na'am.
Na gode.
To, muna godiya mutanen Bauchin Yakubu. To, wannan kenan, tare da fatan to ga wani kiran ma. Na'am, a faɗaɗa, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Abdul Fatah Hassan, kai da Fa'iza da babban bako, barkan ku da wannan lokaci, barkan ku da safiya.
To, barkan ka dai.
To, bare mun ji karin jaridu, Allah ya saka muku da alheri, kai aikin naka, kai wada wadar su, kai fasa fasa da su kwarewa kuwa.
To, muna godiya.
Yawa, to a gurguje ni zan kalli abubuwa guda biyu. Bari in fara magana akan dokan zaɓe.
To.
Wato Abdul Fatah Hassan, wato ina mamaki, wato haka dan adam yake. Shi sa a duniya dan adam ya zama kullum ya iya bakin shi.
To.
Ya iya bakin kuma kai ma kowa kyakkyawan zato.
Na'am.
Janar Buhari a baya duk lokacin da ya samu dama sai ya nuna cewa duk zaɓen Najeriya tsarin shi na zalunci ne, ba daidai ba ne. Har mu muke kallon, saboda haka muke kallon cewa duk zaɓe sai Buhari shi yake murjewa ake yi. Mu fito mu kona tayoyi, mu tada hankali, muna ganin duk shekara in ya duk zaɓen ya zo Buhari shi yake kawai murje mashi ake yi, saboda dokan zaɓen ba a daidai take ba, saboda ana magun magun. Janar Buhari yana ta nuna mana in ya zo zai kawo canjin zaɓe, za a yi tsari na gaskiya, kuma idan da wanda ya kamata ya jajirce ya tsaya tsakani da Allah a gyara zaɓen Najeriya, ba kamar kowa irin Janar Buhari, saboda ya nema na ɗaya, ya nema na biyu, ya nema na uku, sai a na huɗu sannan Allah ba shi. Kuma duk muna ganin ana magun magun ne, kuma saboda dokar zaɓen ba a daidai yake ba yadda muke gani. Amma a ce samun dama ne yake nema, yanzu ya samu dama da wanda makarraban shi ya yi mulki, to tun da ya gama mulki shi yanzu kawai a ko me zai faru ya faru. Ni abin da fahimta na kenan, tun da ya yi mulkin to a je a yi ta kowane irin kwaban zaɓe za a yi. Amma an ba haka ba, ai ban ga wata hujja kai ko ƙarfe dubun dare ne in dai majalisa suka yi cewa ga sun gyara, ya kamata Buhari ya samu dokan zaɓe hannu. Kuma duk ɗan ƙasa nan Najeriya mai ilimi ya san wannan dokan zaɓen ba wani abu da aka yi shi na zalunci ko wani magun-magun. Amma kamar yadda matan shi ne ta faɗa, ko shi ne azumi, akwai waɗansu wanda su ne suke mulkin kabal, mu fahimtar mu kenan tsakani da Allah, su ne suke har yanzu, su ne suke juya kasan, su suke ce mai ga yadda zai yi, ga yadda kare yi, kuma hakan aka yi. To wanda aka mu yanzu ko Buhari ya sa kun ya samu dokan zaɓe hannu ko da hannu ba, 'yan Najeriya da jikin mu ya gaya mana, kuma muna nan muna jiran ba ma APC ba, kowa abin da ya yi zai gani, kowa abin da ya zai gani. In mutum ya yi daidai mun ji daɗin shi, ranar kada ƙuri'a zai gani. In mutum ba mu ji daɗin shi ba, shi ma zai gani. A gurguje zan kalli maganar Rabi'u Musa Kwankwaso. Wato Abdul Fattah a tsakani da Allah, a arewacin Najeriya nan idan ka ɗauki Kwankwaso ka ɗauki Atiku, ba mu da 'yan siyasa kamar su. Kuma Kwankwaso wani dubi ne mu a wurin mu matasa, saboda wani mutum ne mai son ci gaban matasa, kuma ya yi an gani. Dan idan kana saka gane nagartar mutum, to ka je jiha tun gwamna ya yi, to ka je jihar da ya yi. Duk ga gwamnoni na aika wafi, kowa a koma jihar shi a ga me ya yi. Ba arewa akwai jiha kamar Kano ko ba wani abu ta samu kula ba irin jihar irin goyon Rabi'u Musa Kwankwaso. Matasa sun samu ilimi, an samu ayyuka, har auren da zai ya kirkiro abubuwa na kwarewa na siyasa. Kwankwaso ya fito da auren da zawarawa, Kwankwaso ya fito da auren da 'yan mata.
Abubuwa gayi nan kala kala ya bi abubuwa, shi yasa ba magana Kwankwaso yanzu ba maganar Kano ake yi ba. Kwankwaso ana maganar duka jihohin Najeriya ne, ba inda ba wannan jar hula. Aƙida ce, ba kuɗi ake bayarwa ba, kuma sakamakon aƙidar sa ne da ake gani na son ci gaba al'umma shi yasa ake biye da shi. Amma ba na son Kwankwaso ya bar PDP, amma ko da ya bar PDP, mu yanzu tun ya gaya mana ba jam'iyya ake yi ba. Mu abin da muke yanzu, ko a ina ka tsaya, kowace jam'iyya, jam'iyya kawai alama ce, mataki na dokar kasa, dole sai kawo doron da za ka tsaya zaɓe. Amma kowace jam'iyya yanzu za mu nemi mutumin kirki kuma za mu zaɓe shi. Wannan kafa ta ku ta Kaftan TV, Allah ya kara muku ɗaukaka, Allah ya saka muku da alheri, da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas Safara daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awal a faɗaɗa ka faɗaɗa ka to ya faɗaɗa.
Gaskiya kam.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Yawa, barka dai, kana magana da Aminu ne daga Kano.
To Malam Aminu, barka da shigowa.
Yawa, ni ina son na ɗauko maganar dokar zaɓe.
Na'am.
To ai takan maganar dokar zaɓe ba ma wani abu ne, gaskiya talaka yana son a sa hannu ko ma kar a sa hannu, kamar yadda Awal a fara da ya faɗa.
Na'am.
Ko ka gani ɗan jam'iyyar APC ne, gaskiya ne ma yana goyon bayan a ce an zo an yi ɗan.
Na'am.
Saboda a nan ne talaka an zai ɗauki ra'ayin shi, cancanta da daidai da wani ɗinsu. Yawa, to amma kuma na san a gane cewa da wani abu. To fa aka yi wannan dokar ta zaɓe ko kuma ta kasa hannu, duk fa irin mutanen nan ɗaya ne, da PDP nan da APC nan gaba ɗaya fa mutanen nan ɗaya ne. Talaka ya tsaya ya sa ido.
Na'am.
Duka akwai bargurbi a ciki. A APC akwai bargurbi, a PDP ma akwai bargurbi. Ba wai mu tsaya mu ce wani jam'iyya kamar yadda an a fara ɗan shi dai jam'iyya jam'iyya jam'iyya, ba jam'iyya ba ce ba. A'a, cancanta cancanta ita ce. Yanzu gaba ɗaya ai ba a ce a jam'iyyu gaba ɗaya duk na banza ba ne, PDP ce kaɗai ne wanda yake da na kirki ko kuma APC ce ke da na banza. A'a, a kowane ɓangare akwai na kirki kuma akwai na banza. To wannan shine ra'ayina akan wannan abubuwa. Ba wai a zo ana magana jam'iyya ba, yanzu an waye an goge akan wata jam'iyya, wani waye wani me wani waye. Cancantan nan dai, cancantan nan dai.
Na'am, to Malam Aminu, mun gode daga jihar Kano. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, ina kwana?
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Da ƙoƙari.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina yan Kaloma ne.
Daga ina?
Daga Kaduna.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Barka ka dai.
Menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Za mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwar mu.
Amin ya Allah.
Gudunmawa na shi ma gudunmawa da zan bada akan jama'a ne. Kaga abin da ke faruwa.
Tare da fatan zaki ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Idan baka kanka adalci ba, to ba ka samu abin da kake ba za ka taɓa samun abin da kake so a rayuwarka ba. To saboda haka idan kowa ya gyara, kuma Allah zai ba mu shugabanni na ƙwarai.
Na'am.
Amma idan ba mu gyara ba, za mu taɓa samun shugabanni na gari ba. Amma idan kowa ya gyara, muka koma zuwa ga Allah, Allah zai ji tausayin mu ya ba mu shugabanni na ƙwarai.
To muna godiya.
Idan ba a gyara ba kuma kaga akwai matsala.
Na'am, to muna godiya.
Amma dai muna addu'a Ubangiji mun dai Allah mana zaɓin abin da ya fi alkhairi a rayuwar mu.
Amin ya Allah.
Allah ya zaɓa mana kuma shugabanni na ƙwarai da za su ji tausayin mu.
To muna godiya.
To ina ma babban bako barka da haka.
To yana amsawa.
Lafiya, Allah ya haɗa mu da alkhairi.
Amin ya Allah. To ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda ɗaya mu karkare shirin namu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa.
Masha Allah Abdul Fatah, ina yawa babban bako maraba da zuwa.
To alhamdulillah, me gudunmawar ka a cikin shirin?
Wato gudunmawa da zan ba shi ne Kwankwaso, gaskiya maganar da ya yi na movement ko kuma ƙoƙarin da yake na wannan movement din.
Na'am.
Kowa san Kwankwaso jarumi ne kuma ya yi an gani a ƙasa. Amma babban abin da kace shine ya sake ɗebo tsohon kuraye ya tattara a cikin wannan tafiya din.
To fa.
Abin da muke sa rai shine muna tsammanin tunda ana ce mu kishi matasa ne, muna tsammanin mu ce mu ga a wannan gangamin da ya yi akalla ba ƙasar ba rabi daga cikin jagororin wannan akwai matasa a ciki. Amma sai na ga cewa kuma duk tsofin kura ne suka jagoranci wannan al'amarin. Hannun abin ya dan sa mun shakku kaɗan, saboda hakan zai iya sa ko da abin ya yi tasiri wayannan tsofin kura da su za su ci gajiyar al'amarin babu matasa a ciki. Wannan shine magana ta akan al'amarin a Kwankwaso. Maganar zaɓe kuma kowa ya sani, shi talaka ya sani, in dai yana so a masa zaɓen da ransa yake so, to sai ya tashi ya kwaci yancinsa a ƙasar nan. Kamar yadda aka fara zanga-zangar nan jiya, wannan shine yaren da iya gwamnatin nan take yi. So da haka dole ne in talaka yana so a masa abin zaɓen sai ya fito ya yi hayaniya, ya ɗaga gwamnati hankali tukunna, sannan ta da cewa eh wannan abin ya dame. Domin abin da ake mana kallo a Najeriya, ba a kallon haƙurin talaka, kallon sa wawa ake yi. Shi kuma yana haƙuri ne saboda yana biyayya, ba san daga hankali. To amma sai a ɗauki wannan abin a matsayin cewa wauta ne, sai a riƙe masa abin da aka ga dama. To ni na ganin cewa in dai ana so wannan harkar zaɓen da ake so talaka ya amfani da ita ce, to wallahi abin da mutane suka je na zanga-zanga shi za a dora a kai har sai gwamnati ta yadda ta saurari mutane. Domin abin da aka faɗa gaskiya ne, Aisha Buhari ta jima da faɗa mana cewa mijinta ba shi ke jagorancin ƙasar nan ba, kuma mutane da sun fi ƙarfin sa. Kuma wannan abin gashi yana ta tabbata a hankali a hankali yana bayyana. So wa'annan mutanen in ba su aka ɗaga jijiyar wuya, aka ɗiga jijiyar da su ba, ban yi tsammanin za a iya samun wani a nasara kan wani harkokin da zaɓe a ƙasar nan ba. Ni wannan shine tunani na.
To muna godiya. To ina ganin da haka kuma za mu dakata da ɗaukan kira, inda za mu ba bakon namu shi dama a gurguje a cikin mintuna 3 da muke da shi. Idan ya kamar yadda ka ji kiraye-kirayen daga sassa daban-daban na ƙasar nan, me za ka iya faɗa idan ka tara kiraye-kirayen wuri guda?
To, ɗan bayanan da zan yi dai shine bayanan da mutane suka faɗa sun yi daidai. Yawanci ko ya kawo ne korafi da kuma tunanin yadda yake so abubuwa ya kasance. Sai dai akan magana ASUU, zan daɗa jan hankalin gwamnati. Nan Ghana, kuɗaɗe da ake kai musu yaran musu je karatu a wurin biliyoyin kuɗi ne kowane shekara. Ganin haka, kasafin kuɗinsu na bana ya shafi ministry huɗu na Najeriya shine suka tara education. Muna da defense, health, da
Finance.
Works, da education ɗinmu na kanta shine suka hada shi. Bai kai budget ɗin Ghana na education ba.
A ma'aikatunmu nan guda huɗu daga manya-manyan ma'aikatun.
Ma'aikatunmu guda huɗu da aka duba Ka duba kaga kuɗi da aka zuba a defense, wadda in wa'innan masu tarzoman sun samu ilimi ko bandit da sauransu da ake faɗa, ba za su yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba shakka.
To kaga su a nan sun ɗauko tsari ne na baiwa ilimi priority, sun ba da ilimi muhimmanci, shi yasa suka yi wannan. Kuma a hakan zai kai ga za a samu kari daga nan na tura yara makaranta can ana biya musu kuɗin makaranta. Kaga kuma African country ne.
Ƙwarai da gaske, makwabciya ce ma.
Makwabciyanmu ne.
Ba shakka.
To kaga hikiman da suka yi. A yanzu mu ake tsoro a Afirka, amma Ghana suna ƙoƙarin su wuce mu a lamari. Yawancin komi in aka zo, in ka je an rufe wani investment a Najeriya, za ka ji an koma da shi Ghana.
Ƙwarai da gaske.
To ya kamata mu yi hattara mu ga yadda za mu dawo da lamarinmu, musamman a wannan. So kada a yi kasa a gwiwa, a sasanta wannan lamari, a kuma ba da muhimmanci da gefen ilimi a kasan nan.
To menene kiran ka gare su? Na katse ka ko? To bismillah.
Kira na dai gare da akan wannan shine gaskiya a yi gaggauta sasanta wannan lamari, kuma a bata muhimmanci gefen ilimi. Ni abin da zan yi kira kenan. Na maganan zaɓe kuma, to talaka, abin da na ji yawanci ake faɗa shine ko Buhari ya sa hannu ko Buhari bai sa hannu ba, talaka shine mai zaɓe. Buhari ya yi kira a kasa, a tsare, a raka.
A jira a tabbatar.
A tabbatar kuma an mishi. To wannan kawai ya kamata mu lura.
Kar mu sai a jikin ₦1,000 ka sake wahala na shekara 4.
Shekara 4.
Don yanzu duk fitinan da muke ciki, abin da muka yi ne.
Ba shakka.
Ko a yanzu abincinmu da ya kai ga tsada, an yi noma ai, amma duk sun sai abincin sun aje, suna jiran lokacin sai zo su sake su baka dan ka zaɓe su. Wake mun gani a wani bidiyo yanda wani ɗan siyasa ya saya wake yana packaging ɗin shi na sama, an ce na sama da biliyan 3 a bidiyon da ba da ɗan talaka don ya yi zaɓe. To in wannan yanayi ya zo, mu lura.
Na'am. To.
Za mu yi abu ne don 'ya'yanmu da wanda ma ba a haife su ba.
Na'am. To ranka daɗe, Ta kwararo bayanai kuma ga lokaci yayi.
Muna godiya sosai, da fatan muka ƙara wato gayyatar ka zaka amsa gurin gayyatar mu.
Na insha Allah, ina ganin za mu dakata a nan duka duka, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu.
Ba shakka, masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a yau, da fatan kun kasance tare da mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu mu kenan da ya zo mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa muke muku fata alkaita da fatan za ku ni cikin koshin lafiya. Sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 don kallon wani sabon shirin. Assalamu alaikum.